ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له في أرضه وسمائه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهداه إلى يوم الدين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. اللهم ألهمنا الصواب وجنبنا الأخطاء. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ina ma 'yan uwa masu albarka barka da saduwa a yinin Juma'a, yau 21 ga watan Rabiul Awwal, wata na uku jerin watannin Musulunci, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam na shekara 1447 daidai. Yau ya muwafaka da 12 ga watan tara, miladiya shekara 2025 in saha. Allah ya kaddara sake haɗuwar mu a wannan wuri mai albarka, masallacin mai girma marigayi Sarkin Kofan Zazzau Alhaji Dambo Mai Sa'a. Ubangiji ta'ala ya gama ransa da gafara, don dakon isowar liman don gudanar da sallan Juma'a. Kamar da aka saba, kafin liman ya iso mukan tunatar da junanmu akan abin da ya shafi addini da rayuwa. An sani cewa a Juma'a da ta wuce da waccan mun ɗauko wasu bayanai dangane da bayani na manya-manyan malamai magabata waɗanda suka rayu suka zama abin koyi ga na baya, waɗanda suka tsaye akan sunnan Annabi sallallahu alaihi wasallam, suka yi riko da Alkur'ani kam kam, suka makalkale ma hadisan Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ubangiji ta'ala ya ɗaukaka su irin yadda ya ɗaukaka su, har sunayensu ya shahara a duniya, har wasu suke ƙoƙarin koyi da su amma suka saba musu. Ahlus sunna wal jama'a suka zo suka nema a koma zuwa ga abin da na farko suka rayu a kai. Daga nan kuma rashin fahimta ya zo, ake fahimtar su kaɗai suke da wannan tunani ɗin, kuma duk mai irin wannan maganar sai a kyare shi, a muzanta shi, a ci mishi mutunci da dai irin nau'in maganganu na ɓatanci za a yi jingina mishi. Idan yana da wata suna ne da ya sanya ma manhajin da koko da ya kira ƙungiyarsa da shi, sai a amfani da sunan kaɗai a rusa dukkan abin da yake mai kyau ne, wanda kuma waɗancan akan abin da suka rayu kenan. Mun tsaya a wancan sati a maganan ɗaya daga cikin manya-manyan malamai magabata, wanda shine Muhammad bin Fadl al-Bakhali, wanda ya zauna a Samarkanda, ya mutu hijira shekara 319. Za mu ɗora insha Allahu da zancen Abu Hamzat al-Baghdadi. Abu Hamzat al-Baghdadi manya ne cikin manyan malamai da suka gabata, wanda shi ya rasu hijira da shekara 369. Suna ce mishi Shehu Shiyukh, malamin malamai, shehun shehun ne, emeritus ne. Ana ce mishi Muhammad, asalin sunan shi Muhammad bin Ibrahim al-Baghdadi as-Sufi, babba ne cikin manyan sufaye da suka gabata, bayan Allah ne na ƙwarai waɗanda suka rayu addininsu suka gina shi akan Qur'ani da hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya zauna da shi wancan da muka ambace shi a baya, Bishr al-Khafi, sun haɗu sun zauna sun tattauna masail ta ilimi tsakaninsu. Hana kanan kuma ya zauna da Imam Ahmad bin Hanbal, Imam Ahlus Sunna wal Jama'a. Sun yi zauna tare, sun haɗu, sun fahimci juna akan abin da ya shafi addini. Kaga kenan aqidar su aqida ce ta Ahlus Sunna, haka kuma suka rayu akai. Bawan Allah ne wanda ya kasance mai yawan dako a ribab, haka nan kuma ya shahara mutum ne wanda ke mai yawan jihadi, kuma Allah maɗaukacin sarki ya mishi falala da baiwa na tarin ilimi. Khatibul Baghdadi ya ambata rayuwarsa ta ƙare a shekara ta 369. Allah ya mishi rahama.
Daga cikin maganganunsa yana cewa man alima tariqul haqq, duk wanda ya san hanya ta gaskiya, sahala alaihi sulukahu, bin wannan hanyar sai ya sauƙaƙan masa. To shi menene hanyar gaskiya? Ina ake samun hanyar gaskiya? Kuma gaskiya ina take? Laqad ja al-haq ko wa zahaqa al-batil. To menene al-haq din? Shine shari'a, wahayin Allah madaukakin sarki, alqur'ani da hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam shine gaskiya. To duk wanda ya fahimci nassi na shari'a da ya taso tun yana ɗan ƙarami sai aka alakanta shi da shari'a, ya fara karatu na shari'a, suka shiga kanshi, ya fahimce su, ya girma akan haka, to aiki da wannan gaskiyan ba zai mishi wahala ba. Matuƙar ya sani, to aiki da shi bai mishi wahala, saboda abin da ya tsoro a kai kenan. Matsalar a nan mafhum mukhalafa, duk wanda kuma bai san hanyar gaskiya ba, bai san menene shari'a ba, bai san menene Qur'ani da saƙon Qur'ani ba, bai san menene hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam da sakonkunansa ba, bai san shiryarwa da koyarwar Qur'ani da hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam ba, a lokacin da zaka dora shi akai zai mishi sauƙi ya karɓa ya hau? Zai wahala, saboda tun farko shi bai da alaka da su ba. Abin da ya saba sai mai sai tatsuniya da shiririta. Shi in ba shi ka kama shi ba yana da matsala. Yanzu dan Allah, wanda ya saba da kallon fim, wanda shi haka ya taso, Arewa 24 tasu ce, Tauraruwa Mai Wutsiya tasu ce, Banza Bakwai tasu ce, wata tarkace ne duk tasu ce. Yanzu dan Allah, yaushe zaka kunna mishi Sunna TV a yau ka ce ya zauna ya kalla tafsir, ya kalli littafan hadisai da ilmomi da malamai suke kawowa? Wannan zai yi sauƙi a gare shi ya zauna ya saurara? Me dalili? Saboda tun farko bai da alaka da shi. Amma kana sa mishi disco, kana sa mishi shiririta, shikenan ka kama shi. Me yasa? Saboda a nan da haka ya taso, abin da ya fi sani kenan, abin da ya fi sani kenan. To saboda haka wannan shine bambanci tsakanin Ahlus sunna da waɗanda ba su ba. Ahlus sunna in sun taso, in yara ƙanana, tun farko akan kai su islamiya. Kuma aka je islamiya, me tsarin karatun? Alqur'ani ne, hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Tsarin tahzib, hadisai ne na Annabi sallallahu alaihi wasallam, ladubba ne na azkar ake koya musu, a koya musu alula da komai da komai bisa yadda Annabi sallallahu ya karantar. Saboda haka in sun taso sai su bulle, kana ce musu Annabi ya ce ba kyau, za su bari wallahi, saboda sun san girma da kiman shi sallallahu alaihi wasallam, akan suka taso kenan. Amma duk wanda bai wayance ma wannan ba, bai da wayo akan wannan, in ka zo ka ɗora shi akai bai yadda. Amma in ka kawo mishi tatsuniya da shiriri ta yanzu sai ya karɓa, saboda dama abin da ya fi sani kenan. Saboda haka yana ashe kowa da tsuntsu aka ce kukan gidansu yake me yake raya, yake me yake yi ko yake ji. Saboda haka kenan ashe kaga rashin tarbiyyar mutum tun yana ɗan ƙarami akan nassi wanda shine gaskiya ɗin, to shi ke sa kaga mutum ya wahala ya bi. In ka zo kai magana kai inkari, sai ga kai ne ka zo da wani abu sabo, kana so ka takura mishi. Wannan zance ne ya shi wannan bawan Allah, ya ce wala dalilu ala tariqi ila Allah illa mutabi'atu sunnatir rasulillahi sallallahu alaihi wasallam fi ahwalihi wa af'alihi wa aqwalihi. Yace babu wata hanya tilo da zaka bi zuwa ga Allah madaukakin sarki ya sadar da kai da Ubangiji ka samu rahaman shi ranar gobe kiyama, ya ce illa mutabi'atu sunnatir rasulillah, face sai da bin sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yau ahli sunna me suke magana akai? Sunna. Ina ka fito? Sunna. Ina zaka? Sunna. Waya kifa inda amrihi wa nahyi ko in ka ce a ce manzon Allah yayi, in ka ce a ce waye ce, in ka ce manzon Allah sai a karɓa, in ka ce ba manzon Allah ba sai abu maka abunka. Wanda shine ka'idar su. To kaga ashe ba su ke suka fara kira da tsawa akan barin bid'a da tsayuwa akan sunnan Annabi sallallahu alaihi wasallam ba. Yace fi ahwalihi, a cikin hali na Annabi sallallahu alaihi wasallam, ɗabi'unsa kakkaf, kowanne ne da ya samu kansu ya manzon Allah yake yi. Saboda haka shi yasa ake sanya dukkan wasu littafai wanda suke da alaka da haka, saboda dama Ubangiji ta'ala ce laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, amma ga wa liman kana yarjullah wal yawmal akhir wa dhakara Allah kathira.
Shi yasa Ahlus Sunna suke sa littafin Shama'il Muhammadiyya wal Khasa'il Mustafawiyya, littafin da ya ƙunshi ɗabi'u da sifofi na halitta da ɗabi'u kyawawa na Annabi sallam, suna karanta su zama abin koyi gare su. Duk ranan Laraba ake karanta wannan littafin a masallacin Rimin Kambari tsakanin magariba zuwa isha. Ka zo ka ji sifar Annabi sallallahu alaihi wasallam na hakika wanda ya zo daga bakin sahabbansa, da ɗabi'u da hali na ƙwarai, da yadda manzon Allah yake mu'amalan shi, dan ya zama ka abun koyi a matsayin shi na role model na duk wanda ya rayu a cikin al'ummarsa. Haka wannan aiki ne na Ahlus Sunna wal Jama'a. Wa af'alihi, da ayyukansa. Shi yasa ba za su yi ba sai yadda Annabi ya koyar, ba za su yi ba sai abin da Annabi ya faɗa ya koyar. Wa qawalihi, da zantuttukansa. Yasa duk abin da ka faɗa idan ya saba ma mana Annabi sallallahu alaihi wasallam, in ba magana Annabi ne, sai su bar masu kawanka. Kuma wannan ya samu asali tun daga su Malik bin Anas, yake cewa babu wani daga cikin face a cikin zantuttukan shi akwai hanjin jimina ne, akwai na ɗiba, akwai na ci, akwai na zubarwa. Sai ce amma banda mai wancan kabarin, sai ya nuna kabarin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Shine duk abin da ya faɗa, ya maka daɗi bai maka ba, ka gane baka gane ba, to fa'alar ra's wal ayn, tilas ne kai mishi sallallahu alaihi wasallam biyayya, kai mishi da'a, kai yarda irin yarda da biyayya da da'a makaho da dan jagora. Wannan shine abin da ya faɗa, kuma wannan shine turba da tsari na Ahlus Sunna. Yanzu ya ishe ka kuma ka duba muqaddima na Abi Zaid al-Qairawani na da yamma risala bana, kuma ka gani littafi ne da aka rubuta ta a ka'ida ta fiqhun Malikiya, wadda ake karanta ta a nan, duk muna karanta ta, kuma a ciki muke koyon ibada. In ka karanta Ahalari ka gama, sai ka je risala, sai ka je kai Ishmawi. In ka gama Ishmawi, sai ka kai mene? Sai ka je Izziya. Ko in ka je Izziya, sai ka je ka hau sama har ka je risala din. In ka zo ka karanta muqaddima, sai dai maka layan foundation akan to wa'incin aikin fa ba za su zauna ba sai in sun dace da me? Da bin sunnan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yace babu niyya, babu aiki, babu kaza, babu kaza, sai in ya dace da koyarwa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda shi ya rubuta littafin shi a lokacin bid'a ba su yaɗu a ƙasan Magarib ba, sai dai su Ibn Tumart suka fito suka zo ƙasan Magarib, sannan suka rikita ƙasan Magarib da wa'innan bid'o'in da suka canza aƙida da kuma ɗabi'u da hali na zamantakewa a ɓangaren abin da ya shafi addini. Allah ya shirya da mu. Abu Ishaq Ar-Ruqashi yana cewa, shi ma Abu Ishaq babba ne cikin magabata wadda suka rayu a wancan lokaci. Ya ce alamatu mahabbatillahi itharu ta'atu wa mutabi'atu nabiyyi. Ya ce alaman san Allah gabawa shine ka fifita yin da'anka ga annabinsa sallallahu alaihi wasallam. Saboda ka zama manzan Allah kadai shine ke gaba da kowa. In an ce manzan Allah, kai kai shiru. Saboda ka ina san manzan Allah, ina mishi da'a, ka ce ko manzan Allah ne ya hana sai kayi. Kaga ai ka faɗi baka ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Ko a babin misali ma bai kamata kai wannan ba. Su masu alfarma da daraja ba a sa su a irin wannan ma kwata-kwata. Yau ko babanka ne, ko abin ba kyau, kar ka ma ɗauko ka kwata ka ce ko babana ne ya ce ba zan yi ba. Kar ma ka ɗauko babanka. Babanka yana da daraja, yana da martaba, yana da girma. Kar ka kawo shi ma a cikin wannan tsomomuwan, balle har ka haura wanda ya fi kowa daraja ka ce ko shi ne misali. Bayan kuma abin da ake maka inkari bid'a ce, babu kyau. Saboda haka yake cewa alaman ƙaunar bawa ga Allah maɗaukakin sarki shine fifita da'a da biyayya ga annabinsa. Aka yi dinga bayani, yake cewa dalili akan haka shine faɗin shi ta'ala a cikin Surat Ali Imran aya ta 31. Ubangiji ta'ala ya ce kul in kuntum tuhibbuna Allah, ce musu ya Rasulullah, har in kun kasance kuna son Allah, fattabi'uni, to ku bi ni, ku bi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yana alaman san Allah shine bin manzansa sallallahu alaihi wasallam. Ubangiji ta'ala ya ce in kun yi haka ko kuma yuhibbukumullah, Allah zai kaunace ku. Ashe in kana so Allah ya so ka, ka bi sunnan manzansa. In kana so Allah ya so ka, kai ma annabinsa da'a, ka tsaya a sunnansa sau da kafa, sai ka samu dacewa na ƙaunar Allah Maɗaukakin sarki da soyayyen shi zuwa gare ka. Allah ya samu cikin wannan zubi ɗin. Abu Yaqub Annahar Juri shi ma babba ne cikin malamai, suna cewa ustazun ne arif, babba ne cikin malamai kuma masani.
Allah ya mishi baiwa na ilimi, ya zauna tare da Aljunaid da Amr bin Usman al-Makki. Duk wa'annan manya-manyan magabata ne, kuma wanda babba ne a cikin manya-manyan sufaye da suka rayu a garin da ake ce masa Nahar Jur. Ya zauna da shi Junaid kamar da muka faɗa, da Amru kamar da malamai suka ce kai, da Amru bin Usman al-Makki ya murasu a garin Makka. Abu Usman yake cewa, al-Maqrabi yake cewa, ma ra'aytu fi mashayikhina anwara minhu. Yace ban taba gani wanda ya fi shi haske na ilimi ba a cikin dukkan malamanmu da suka rayu a wancan lokaci. Shi ya mutu hijira na shekara 330 ne cif cif. Daga cikin zantuttukan sai yake cewa afdalul ahwal ma qarana al-ilm, hali mafi falala, hali wanda yake mafifici gabawa, shi ce dukkan halin da ya mai ya gwamu da ilimi. Duk yanayin da ka samu kanka, idan babu ilimi, yaya zan yi, me zan yi, ta ya zan yi a wurin, to kana da matsala. Shi yasa shi ke cewa hali mafi daraja da fifiko ga ɗan adam shine ya samu kanshi a inda yake kuma ya san me ya kamata yi. Ya samu kanshi a yanayin da yake ya san me ke wajibi, ke ne wajibi a kansa. Aikin da zai aikata ya san hukuncin aikin da dalilin da zai sa ya aiki. Kaga wannan kakka raba ɗaya biyu da maganar mai Ahalari. Bai halasta mutum ya aikata wani abu ba har sai ya san menene hukuncin Allah akai. Wannan shine maganar shi cikin zantutukan shi da ya faɗa. Kaga kenan ashe duk abin da zaka yi sai ka yi lissafi, sai ka bincika. Abu Amru bin Junaid babba ne cikin malamai, kuma kuduwa ce babba cikin manyan malaman hadisi. Malami ne babba a Nisabur, suna mishi alkunya da Abu Amru. Sunansa Ismail bin Junaid bin Al-Hafiz bin Ahmad bin Yusuf bin Khalid As-Sulami An-Nisaburi As-Sufi. Shi ma babba ne cikin manyan sufaye da suka rasu. Yace suke cewa ya rasu hijira na da shekara 356, yana da shekara 63. Yace kulli halin la yakunu an najizatul ilm fa inna dararuhu ala sahibihi akthar min naf'ihi. Yace dukkan wani yanayi da hali da mutum zai samu kanshi na aiki ne, na magana ne, na ƙudiri ne, wanda wannan abin da zaka aikata da abin da zaka faɗa da abin da zaka ƙudurta da duk yadda zaka kasance bai zama natijar ilimi ba, a sakamakon ginuwa ne akan ilimi ka faɗa, dogaro da nassi ka faɗa, ko a sakamakon dogaro da nassi ka ƙudurta, ko a sakamakon dogaro da nassi sahihi sarihi ingantacce ka aikata. Ya ce fa inna dararahu, to cutarwan wannan aikin, ala sahibihi, ga meyinta, aktharu min naf'ihi, duk wani fa'ida da zaka samu to cutarwan yafi wannan amfanin da zaka samu. Kaga in akwai abin da wannan yake mana ishara akai, ba komai yake mana ishara face muni da cutar da ke cikin ɗiba da ka da kuma yi da rayuwa a molanka a duniyar da abin da ya shafi addini. Kaga kenan shi yasa sai ka zo ka kirkiro wani aiki a tunaninka ibada ne, kila yana da asali dama a cikin nassi, amma matsalar shine baka karɓa kai tsaye daga wanda ya kawo ba, ko kuma ba ma shi ka ɗauko ba, asali kirkirowa ka yi, kuma kai kana ganin daidai kake yi, bajinta kake yi, akwai wani tagomashi da romo da zaka samu. To baka sani ba a daidai lokacin kuma kana buga biyari ne. Saboda me? Saboda wannan aikin da kake saba ma Allah ne, saba ma manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Za mu kafa maka hujja da magana Anas bin Malik, Imamu Darul Hijra. Na ce faɗi maimaitawa zan yi.
Yana kishingide a masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam bayan kiran sallan asuba. Wani bawan Allah ya shigo masallaci na fila raka'a huɗu, biyu kai afwan, ya sallama. Da ya tashi sai ya ƙaro biyu, sai ya sallama. Ya yi raka'a nawa kenan? Hudu. Sai ya tashi zai kawo na biyar da shida. Imam Malik sai ya daka mishi tsawa, ya ce me za ka yi? Zauna. Dan Allah me zai yi? Sallah zai yi. Amma me Malik ya yi? Ya hana shi. To yanzu shi wannan a mahanga na molanka ba ƙoƙari ba ne. To yanzu in kana da gurɓataccen fahimta sai ka zargi Malik, ka ce ai Malik bai san bauta. Ko kamar yadda ake magana a yau, in ka ce kaza bid'a ne, a ce ba ka son manzon Allah. Ba ka ba ne. Shi sai ya kada baki ya ce ayu adibunallahu an sala, Allah zai mun azaba ne din na yi sallah? Aka yi gaya Malik. Kamar yanzu a ce kazan ne ba kyau, sai ce la yu'adhibuka Allahu an salat, Allah ba zai maka azaba ba dan kai sallah, amma Allah zai maka azaba dan ka saba ma manzon Allah. Kenan yin wannan nafilan raka'a na biyar da na shida bayan fitowar alfijir saba ma manzon Allah ne. Me yasa? Saboda manzon Allah ya koyar ba. Abinda sunna ya koyar shine raka'a biyu so biyu, rakatan alfajr da tahiyatul masjid, shi kadai yake da dalili a sunna. Yanzu shi wannan abin da zai ba dalili ne, shi yasa Malik ya taka mushi birki, shi kuma ya maida mai da martani irin wannan. Allah zai mu azaba ne dan na yi sallah? Ya ce kul kadai Allah ba zai taba maka azaba dan kai sallah ba, amma zai maka azaba dan ka saba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kaga sai ya shiga cikin faɗin shi ta'ala amilatun nasiba. Ka zo kai aiki, ka wahala, ka gaji, ka ɓata lokacinka, ka ɓata tunaninka, ka ɓata dukiyarka, ka hana kanka sukuni, amma matsalar ba ka da lada, sai me? Sai kuma sai azaba. Saboda me? Ana zuwa aka ɗaga, waye aike ka? Ɗayan biyu ne, manzan Allah ga shi zai maka shaida, kai ka sa su, in shi ne zai ce eh, in kuma ba shi mare fa zai ce ban sa su ba. To kaga kana da matsala ai. To wannan shi yasa shi wannan babban malami Abu Amru bin Junayd yake cewa dukkan wani natija da ta kasance ba akan ilimi ba, duk wani hali da na yi da ka samu wanda kai wani aiki wanda wannan ba sakamakon abin da ka samu ba ne na hasken shari'a ka aikata, ya ce to cutarwar shi ya fi amfanarwar shi. Duk abin da za ka samu a duniya da duk abin da za ka ci karo da shi na kashin miya, yanzu akwai ababen da ake ta yi saboda ana yi saboda akwai kashin miya a ciki, amma sunna ne ba sunna ba ne, amma ba za a bari ba, akwai morewa, akwai sharholiya, akwai nishaɗi. To wannan cutarwar da zai biyo bayan horewan da nishaɗin da kai kuma abin da zaka samu, an tara maka kuɗi, kai supplying, ka samu naka, ka sa aljihu, me amfanin baɗi bare? Me amfanin baɗi bare? Allah ya shirya da mu. Akwai Bundar bin Hussein Ashirazi, shi ma kuduwa ne, Shehu Sufiya suke ce mishi, ana ce mishi Abul Hassan. Ya zauna a wani wanda ake ce mishi Arrajan, ya zauna da wani babban malami da ake ce mishi Ashubuli, ya ɗauki karatu daga Ibrahim bin Abdulsamad Al-Hashimi, kuma yana da dukiya. Dukiyar ma nasa saboda tsaban zuhudu ta sai na Abubakar yayi tattara ta gaba ɗaya ya ba da fi sabilillahi saboda tsabin zuhudu. Ya rasu a shekara ta 353. A cikin zantutukansa sai ya ce mishi sai yake cewa suhbatu ahlul bid'i, zama tarayya, zamantakewa, alaƙa da 'yan bid'a da zama tare da su, ya ce turasul iradu anil haqq, Yana haifar da gadar da bijire ma gaskiya. Me yasa? Za su barbara aqidanka. Saboda haka za ka rinka ganin kamar abun normal ne. To saboda haka yake cewa alaka da su, zama da su, to za su haifar maka da wannan matsala. Shine mene? I'radu anil haqq, kau da kai daga gaskiya. Ka sani ka kau da kai, ba za ka kuma iya inkari ba. Saboda me? Saboda ai abokai ne. La ta'ati li makhluqin ko fi ma'asiyatil khaliq. Wannan shine abin da ya faɗa. To kaga in wannan zancen shi ne, to ashe Ahlus sunna ba su faɗi komai ma kenan a bisa maganganun da waɗannan malaman suke faɗi. Abul Qasim An-Nasrabadi suke cewa al-imam ne, al-muhaddith, udwatu ne, wa'izin ne, kuma suke cewa shehu sufiya, babban malami ne a sufanci. Abul Qasim alkunyarsa kenan. Me sunansa? Ibrahim bin Muhammad bin Ahmad bin Mahamawaihi Al-Kharasani An-Nasrabadi An-Nisaburi. Suka ce zahid ne shi. Wannan An-Nasrabazi din ana jingina shi zuwa ga garinsu ne. Ya ji ilimi daga Abul Abbas As-Suraj da Ibn Huzaima. Na san Ibn Huzaima sunan shi ya shahara, yana daga cikin manyan malamai na hadisi. Ya saurari karatu daga manya-manyan malamai a garin Harsan da Sham da Iraq da Hijaz. Wannan duk malamai suna kawa ne don ka gane irin tumbatsa da ya yi, har da ƙazin da Masar. Da yawa daga cikin malamai, Al-Hakam da Asulami da wasu manya daga cikin manyan malamai kamar su Abu Abdurrahman Asulami, sun saurari karatu daga gare shi. Ya kasance babban malami ne a Nisabur, abin nunawa ne da kwatance a wancan lokaci, kuma ya shahara a fannoni da yawa, hadisi da ilimin tarihi da ilimi na mu'amala da abin da ya shafi tarbiyya. Ya gota shekara 65 a duniya, ya rasu shekara ta 367, kuma a garin Makka aka rufe shi. Da ya buɗe baki sai yake cewa asalin tasawuf a wancan lokacin, ya ce asalin sufanci mulazamatul kitabi wa sunna, shine riko kam kam da makalkale ma Qur'ani da hadisi, wa tarkul bida'i wal ahwa, da ƙaurace da fatalima da biɗa da kuma son zuciya. To su waye wannan a yau? Ahlus sunna ko ba su ba ne? Waɗa wannan zancen da maganan farko na Alkushairi. An gane. To idan muka kalla wa'innan manya-manyan zantuttuka, maganganu da muka kawo daga cikin wa'innan manya-manyan malamai waɗanda suke manya-manya ne a cikin sufaye da suka rayu a ƙarni na uku aƙalla zuwa huɗu, wanda duk ba su wuce wannan ba, wanda a yau wasu suka raɗa ma kansu wannan sunan suke koyi da su, kuma suka kauce ma manhajinsu. Da Ahlus sunna suka ce a dawo ma asali, kuma suka ce su ne suka saba, sai su suna fakewa da guzuma don samewa ne karsana. To za mu fahimci cewa dukkansu wa'innan maganganun suna ishara ne ƙarara akan cewa ita biɗa fa ɓata ce, kuma hanya tafiya rayu gudanar da rayuwanka na addini a bisa wannan tsarin asara ne. Me yasa? Saboda zaka tashi ba ka da ladan ko sisi. Saboda hadisin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ruwayan Ummuna Aisha, Allah shi kara mata yadda, daga gare shi sallallahu alaihi wa sallam, wanda Imam Muslim ya ruwaito cewa man amila amalan laysa alaihi amruna fa huwa raddun. Mun san biɗa ko? Bari in gaya muku ita da dan biɗa da aikin da yake yi. Idan kaza tana kwanci a lokacin zafi, kamar ƙarfe 12:30 zuwa ƙarfe 1, gari ya yi ɗumi, dan Allah me take yi?
Takan ta me take yi? Takan tashi daga kwanta, sai ta zo ta samu inda yake akwai me danshi. Me take yi? Sai ta kwanta, sai ta motsi, ta gulbi. In ta gulbi haka, zaka ga tana ta motsi da fuka-fukanta, tana zuba wannan ƙasan a jikinta ne. Zaka ga tana ta wanka a ciki, ba wanka take ba, mu ɗauka wankan, tana ta wanka, tana ta ɗiban ƙasan tana zubawa. Za ta ɗauki tsawon lokaci. Kaga ta bar inda take, ta zo nan, ta yi creating wannan aiki ne, kuma ta dinga ɗibo ƙasan tana zubawa. In ta gama tsaf, in ta tashi, in ta taka ɗaya, ta taka biyu, me take yi? Sai ta kakkaɓe, sai ta kakkaɓe, sai ta koma inda ta fito. Ba me, ba komai a jikinta yadda take. To bid'a kenan. Za ka zo ka yi aikin ka ƙare kaf, amma ba aikin a jikinka. Kuma wallahi in ka koma maganar da malamai suka yi wurin auna aikin bawa a mizani, wasu ka ce kai ne za ka hau yanzu sallanka da Allah ya karɓa, azuminka, sada zumuncinka, girmama iyaye da ka yi, kyautata musu, umarni da kyawun aiki da dukkan wasu ayyuka da kai na lada, suna nan fa, nagartan a tare da kai ne, ba su fita ba. Cewa suke saboda wancan hadisi na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam wanda Abdullahi bin Mas'ud ya hau, Abdullahi bin Mas'ud ne, Mu'az bin Jabal kai, da ya hau itaciya, Allah ya yi mishi halitta yana da siraran kafa, kafafun shi ba su da auki sosai. Sai sabban Annabi sallam sai suka kalla, wasu daga cikin suka kalla, sai suka ɗan yi murmushi. Sai manzo Allah ya ce, kuna dariyan sirirantan kafan shi ne? Manzo Allah ya ce, wallahi sun fi dutsen Uhud nauyi akan mizani. Ya ce wallahi sun fi dutsen Uhud nauyi akan mizani. Dutsen Uhud ba kamar dutsen Badarkaci ba ne, ko dutsen Kufai ne, ba kamar Zuma Rock ba ne, ta ninninka su. Amma manzo Allah ya ce sun fi dutsen Uhud nauyi akan mizani. Da wannan gaba wasu malamai cikin zantutuka uku da me ake auna mu, wanda cikin magan zantutuka uku da suke akan auna aikin bawa ranar gobe kiyama, suka ce kai kanka duk abin da ka yi na lada yana nan a jikinka, nagartan na nan, yadda ka san ka ci abinci ya zauna. Za ka zo ka hau kan mizani. In ka hau kan mizani, sai a ɗauko ɓarɓaɓiyanka kuma sai a sa, sai a ga shin nagartarka zai rinjayi ɓarɓaɓiya ko ba zai rinjaye ba. To kaga dan bid'a kenan, kaman kazancin mai kwanci ne, duk abin da ya bashi tare da shi. Yanzu in ya je ya hau mizani, sunan shi fake fake, ai sunan shi fake fake, kuma ɓarɓaɓiyan ga sunan turmus. To ta ya zaka rinjaye aikin ka zai rinjaye ɓarɓaɓiyar? To wannan shine illar da abun tsoro wanda ba za ka gane haka ba sai ranar lahira ta zo. To fargar jaji kenan ko yana da wai layan bata, wanda in yadda na yi na bacewa, aka zo fagen yaƙi ana daddagarawa, sai da aka sara kanshi da takobi, sai tuna yana da fulayan bata fa, sai ya ɗauko ya matsa, sai ya ɓace. Domin amfani shi Allah mai amfanin matsa layan. Ba muna cewa ya halasta ba ne, ba kuma muna cewa addini ba ne. Bahaushe ya san wannan. Dukkan laya Annabi ya ce shirka ne. To kaga da shirkan nashi, kaga bata amfani shi ba. To wannan shi ake cewa fargajjaji. Na fassara mana fargajjajin ne don mu gane kenan. Ashe a lokacin zaka fahimci ka samu matsala, bai da amfani fahimtin ka samu matsala ɗin, saboda ka gara ka gyara tun yanzu, ka tsayu akan abin da na farko suka tsayu, ka tsayu akan abin da na ƙarke suke kai, wanda suke kan abin da na farko suka yi, sai a gudu tare a tsira tare. Allah maɗaukakin sarki ya sa mu dace. In sake ba mu wani misalin dangane da bid'a. Yara 'yan shekara yangu yangu, iyalan baba, 'yan shekara 7, 8, 9, a gida in suna zaune, musamman lokacin hutu, sai a ce a samo mene? Ƙasa. Sai a zo a tara. Yanzu ma yaran yanzu ba su iya, ba su cika wannan ba. Sai a zo da ruwa, sai a tilla ƙasa, a tilla ƙasa, sai a yi haka, sai a sa gwiwa, sai a yi kwaifa, sai a ɗibo ruwan, sai a zuba, sai ya tsotse, sai a dinga sharewa sharewa a hankali, sai a ce za a yi ƙosai. Ba haka ba ne? Sai a ɗauka a rinka ajewa a hankali. Za a ɗauki lokaci fa ana wannan. Da an gama, an gama ƙosai. Da an gama kuma sai a ci. Wasu masu ƙwari sai su ɗauka, sai a yi haka, a sa a gemu haka.
Sai a iji. In kuma an tashi sai a tattaka, shikenan an tafi. Kaga duk wannan lokacin da duk abin da suka yi zai amfane su? Kaga bai amfane su ba. To matsalar biɗa kenan. In baka gane wancan ba, insha Allah na san zaka gane wannan. Allah ya tsare mu. Kuma za mu fahimci cewa aikata shi faɗawa ne a cikin me? A cikin ɗimuwa da makanta. Saboda haske ilimi ne, shine haske. Duk abin da ba ilimi ba, ba sunna ba, sunan shi duhu. Ba abu mai kyau sai abin da annabi ya koyar. Komin kyan shi a gurinka, to in annabi bai sa mata lasi ba, sunanta duddun madin dum. Duhu ne wadda ke bugan duhu. Kuma hawa da rayuwa akan biɗa abu ne wanda ke kore ma bawa samun tsira ranar gobe kiyama. Mun faɗa, maimaitawa zan yi a karatun da ya gabata. Za a gangara Alkausar, Allah ya sa mu cikin masu gangarawa. Mu sadu da mai gidanmu sallallahu alaihi wasallam, mu sha ruwan Alkausar ɗin. Ga wasu suna ƙoƙarin su gangaro, mala'iku suna kaɗa su. Manzon Allah ya ga alaman hasken alola a fuska da hannu da kafa, ya ce al'umma na, su ce ba al'umman ka ba ne. Ga alama ina gani, su ce bayan kai sun canza addini sun koma in ɗibi da ka. Dan Allah za ka yi ai maka wannan sakiyan da ba ruwa sai kauri. A ranar da kake tsananin buƙatan tsira ya zam ka jaza ma kanka matsala tun a duniya. Za ka yi? Ya kamata mutum ya hankali. Duk wani abu da za ka samu a duniya bai kai lahira ba. Saboda ka tsewa an gan gaskiya shine, kuma yawa da ana yi barkatai ba shine matsala ba. Menene gaskiya? Abdullahi dan Abbas, Allah shi kara masa yadda, yake cewa su wane ne aljama'a? Ake ce su wane ne aljama'a? Yace wanda ke kan gaskiya ko da mutum ɗaya ne. Saboda haka gaskiya ba a gane ta, abu na da kyau ba a gane ta da yawan masu aikatawa, ana gane ta da nassi ne. Shi yasa ma a yare ta Alkur'ani mai girma ko a mahanga ta shari'a, duk abin da kaga mafi yawan mutane suna kai, to zaka ga abin ba abin a zo a gani ba ne, ba mai kyau ne ba. ‘Yan kaɗan, kalilan ma tu'minuna, kalilan ma tazakkaruna. In aka zo aksarin na sai ka ce an ce maka la ya'lamuna, la ya'qiluna. Saboda haka ana gane gaskiya ne da mai hujja, ba ana gane gaskiya da suwa ke kai ba. Yanzu wa'innan da muka kawo su, ba mu ga wai su saboda sun rayu a baya ba ne, su Abu Jahal duk sun gabace su, ba haka ba ne? Kuma su sun rayu a lokacin da manzo Allah ya rayu. Mun kawo maganan su saboda ba musulmai ba ne, mutanen kirki ba ne. Amma wa'innan maganganun su shi muka kalla, shine muka auna. Yau in kana inkari, yanzu akwai magana a Sheikh Ahmad Tijani radiyallahu anhu yayi a cikin Jawahirul Ma'ani da aka kawo, yake cewa idza sami'tum anni shay'an fawazinuhu bi mizan shar. Da su ake mabiyansa. Yace idan kun ji wani abu daga gare ni, sai ya ce ku auna shi da mahanga ne, da ma'auni na me, na shari'a. Yake cewa fa in wafaqahu, idan abin da na faɗa ya dace da Qur'ani da hadisi, ya ce fa khuzuhu, ku riko da shi. Amma ya ce in ya saba mishi fa, ya ce fatrukuhu, ku bar shi. Dan Allah, da waɗanda suke kiran kansu su yau ƴan ɗariƙa ne na Tijjaniya, da waɗanda mu muke cewa mu Ahlus sunna ne, suwa suke girmama wannan maganan? Suwa suke girmama maganan shi? Wani ansa? Ahlus sunna. Duk abin da aka ce ya ce, in bai dace da shari'a ba, ya ce mu bar shi. Shi yasa muka cewa kaza kuskure ne, kai kuma ka makala ka ce dole ne haka ne. To da mu da shi wa yake neman mai tsira? Da kai. Da mu da kai wa yake girmama shi? Da mu da kai wa yake bin abin da yake faɗi? Da mu da kai wa yake kaunin shi? In har Annabi Isa alaihi salam kasance shi ulul azmi cikin ulul azmi, mai da Ubangiji Allah ya faɗa ma Annabi sallallahu alaihi cikin Suratul Ahqaf, karken aya ta karke, fasbir kama sabara ulul azmi minar rusul. Duka manyan malaman tafsiri kamar yadda shi suka kawo, suka ce ulul azmi su biyar ne: Annabi Nuhu, Annabi Musa, Annabi Isa, sai kuma Annabi Ibrahim shine a farko, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To duk da wannan matsayi da Annabi Isa yake da shi, yau Kiristoci ba suna bauta mai ba?
Suna roƙon shi, suna neman taimakon shi da agajin shi, suna addu'a da sunan shi, suna kiran shi, suna neman shi, suna bauta mishi ko. To Allah zai ce mishi a ranar gobe kiyama: Anta qulta lin nas ittakhizuni wa ummi ilahin min dunillah. Allah ba tuhuman shi zai yi ba. Me yasa? Abinda suka yi ne fa ba shi yasa su ba, amma suka jingina mishi. Allah ba zai ƙyale shi ba ranar gobe kiyama. Wa iz qala Allah ya Isa ibn Maryam anta qulta lin nas ittakhizuni wa ummi ilahin min dunillahi. Da yake bala'in tana da girma, kafin ya ba da ansa sai da ya tsarkake Allah, ya ce subhanaka. Saboda bala'in abin, matsalar da matsalar take ciki, sai da ya tsarkake Allah ya ce subhanaka, tsarki ya tabbata maka, ma yakunu li an aqula ma laysa li bihaq, in kuntu qultuhu faqad alimta, ta'lamu ma fi nafsi wa la a'lamu ma fi nafsi, innaka anta allamul ghuyub. In Allah zai gaya ma Annabi Isa haka, abin da yake ba shi yasa su ba. To ashe in kana da maths, kana da arithmetic, duk wani abin da ka san zai haifar ma masoyinka matsala, ka cire ka yaye mishi, ka kawar daga gare shi, kar ka jingina mishi, kar ka kalli girman shi ya sa ka ce duk abin da aka ce ya ce haka ne. Ya ce an ce muku na ce, ku auna shi da Qur'ani da hadisi, in ya dace ku karɓa, ni na ce, in ya saba ku watsar. To ina za mu kai hankalinmu? Me muke so mu zama? Ina kuma muke so mu je? Fargar jaji muke so mu yi? A'a, da Ahlus Sunna ba ma son mu fargar jaji. Allah ya raba mu da fargar jaji. Kuma za mu fahimci cewa dukkan waɗannan sufaye wanda ake jingina musu wannan tafarkin a yau, waɗanda suka gabata ɗin, to suna girmama shari'a tawa ta Allah Maɗaukakin Sarki. Mun ji kuma masu tsayuwa ne akan sunnan Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kuma su ne mafi ƙauracewa mutane akan bid'a, kuma su ne waɗanda suka yi mafi raba gari da 'yan bid'a. Shi yasa suka keɓanta kansu da wannan suna a wancan lokaci. Saboda haka ba za mu samu wani a yau wanda yake ta rayuwa akan saɓanin Ƙur'ani da hadisi kuma ya kira kanshi da wannan sunan mu ji shine irin waɗancan ba. A'a, wannan ya saba musu, ba su ba ne, shi daban, shi daban, su daban. An gane da kyau. Saboda haka duk wanda ke aikata saɓanin sunna, to ba yana akan manhajin na farko ba ne. An gane da kyau. Saboda haka da yawa daga cikin abin da malamai suka ambata, da malamai da yawan su malamai ne na hadisi, malamai ne na ilimi da fiqh, an gane, kuma malamai ne wanda ake karɓan addini a gurinsu, abin da ya shafi aqida da kuma abin da ya shafi furu'a duka gaba ɗaya. Saboda haka mu waɗannan da muka kira sunansu a yau bayan Allah ne a mahanganmu ta shari'a, ko muna ƙaunansu, Allah ya musu rahama gaba ɗaya. Allah maɗaukacin sarki ya sa mu dace. Saboda haka sun zo sun rayu, sun yaƙi, sun faɗa da bid'a. Kun ga duk wa'innan maganganun, ba maganan wani cikin malamin Wahabiyawa kaɗai a ciki, ba maganan Ibn Taymiyya, balle kuma shi Muhammad bin Abdul Wahhab, wanda shi Ibn Taymiyya aika kan Muhammad bin Abdul Wahhab ne. Ba maganan Malam Abubakar Gumi, ba maganan so Shehu wai sunan shi Malam Yusuf Sambo ga cikin da sauransu da sauransu, duk ba maganganun su ko ɗaya. Balle ka ce yau ai ku yan kaza ne. To wa'annan su ne yan izalan farko, wanda a saman su akwai sahabbai, a bayan sahabbai akwai tabi'a, akwai tabi'i tabi'in ko. Allah ya sa mu dace. Ibn Mubarak da waninsu sun fitar daga Auf bin Malik al-Ashja'i. Auf bin Malik al-Ashja'i al-Ghatafani yana daga cikin wanda suka halarci yaƙin fatahu Makka tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Alkunyansa akwai zantuka da malamai suka yi wanda ya saba ma juna, wasu ke ce mishi Abu Abdurrahman, wasu ke ce mishi Abu Abdullah. To Abdurrahman, Abdullah ai duk ɗaya ne ko? Wasu ka ce Abu Muhammad, wasu suka ce Abu Hammad. Yana daga cikin manyan-manyan sahabbai masu daraja. Ya halarci yaƙin Mauta. Alwakidi yana cewa a lokacin da aka yi fatahu Makka, shi wannan sahabin Auf bin Malik al-Ashja'i al-Ghatafani shi ya riƙe tuta na Annabi sallallahu alaihi, tutan musulunci a lokacin ta kasance a kafe, babu wani abin da ya girgiza ta. To ya rasu hijira na shekara 33. Yake cewa Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi yana cewa al'ummata za su kasu kaso ɗaya bayan ɗaya guda 70 da wani abu. Ruwayar da ya zo da shi kenan. Ya ce a azamu ha fitnatun, a cikin kaso 70 da ɗaya waɗan abin nan bid'un wa sab'una firqatun, ya ce azamu ha fitnatun, wadda tafi fitina tafi matsala a cikinsu, ya ce kaumun, ya ce wasu mutane ne ya kai suna dina bi ra'ayihim, wadda suke kiyasin addini da ra'ayinsu. In zuwa su zo su yi addini ba ruwansu da Qur'ani, ba ruwansu da hadisi, sai molanka. Ya ce sun fi kowanne fitina a cikin wa'incan firak ɗin guda 70 da wani abu. Manzo Allah ya ce yuharrimuna ma ahallallah, za su rinka haramta abin da Allah ya halasta, wa yuhalliluna ma harrama Allah, kuma su haramta abin da Allah ya halasta. Imam Hakim ya fitar da hadisin a cikin Mustadrak, Al-Khatib al-Baghdadi ya fitar a cikin At-Tarikh mujalladin shi na 13 shafi na 300 da guda 9. Mustadrak na Imam Hakim mujalladi na 3 shafi na 430 daidai. To kaji wannan hadisin na Annabi sallallahu alaihi wasallam, akwai abin ban tsoro a ciki ko babu? Akwai firgici da razani. Saboda ka kaka taɓa ɗaukan addinin ka ra'ayi ne. Shi yasa malamai suke cewa al-isnadu min ad-din. Isnadi na ji daga wane, daga wane, daga wane, tabbataccen jiya har zuwa ga farin jakada sallallahu alaihi wasallam. Tabbatar da wannan silsila din shi ma fa addini ne. Yace laulahu, baicin kalailece hanyar karbowa, lakala man sha'a ma sha'a, da kowa sai ya faɗi abin da ya so. To sai ba a bar haka ba. Shi yasa yau in ka ce ma Ahlus sunna kaza addini ne, sai su ce maka in juwa ne manzon Allah ya faɗa, kana ce mishi eh, sai su sallama. Amma in ka ce a'a, sai ce to akwai baya da kura, akai can ga su gada ko wai zomo ya ji kiɗan farauta. Allah ya tsare mu. Kaga wannan matsala ce. Almajishuni, Abdulmalik bin Almajishun yake cewa sami'tu Malikan, ya ce na ji Imamu Malik, Imamu Malik bin Anas, Imamu Darul Hijra, ya kula yana cewa man ibtada'a fil islam bid'atan, duk wanda ya kirkira wata bid'a, yaraha hasanatan, yana kallanta abu ne mai kyau, faqad za'ama, ya ce haƙiƙa ya raya cewa anna Muhammadan khanar risala, cewa Annabi Muhammad ya kwange, ya ha'inci manzanci ne. Ai matsalar kenan, in aka ce bid'a ne ka ce ai yana da kyau, to kaga akwai abin da yake mai kyau ɗayan biyu, ko dai yana da kyau manzan Allah ya sani, ko yana da kyau manzan Allah bai sani ba. To wanne zai fi mishi ɗaukan, zai mishi bisa sauƙin ɗauka? Yana da kyau manzan Allah ya sani ko bai sani ba, wanne zai fi mishi sauƙin ɗauka? Duk wanda ya ɗauka matsala ne a gurin shi, amma ina jin wanda zai fi mishi sauƙin ɗauka shine ya sani, dan zai wahala ya ce manzan Allah bai sani ba, ya siffata shi da jahiltan wani shari'a na addini. To mu ɗauki mai sauƙin ɗaukan a gurin shi, to ita ma ba ta da sauƙi. Kaman kai tsalle ka silmiyo ne daga saman dabino ka wuce kwakware, ka wuce kwakware. To kenan akwai abin da yake mai kyau manzan Allah ya sani kuma bai faɗa ba. Wannan kaga tuhuma ne gawa ga mai gidanmu sallallahu alaihi wasallam cewa ya ɓoye saƙo kenan. Wannan wage rami ne ko ba wage rami ba? Amma bakunan mutane suna faɗe, amma kamar ba su san matsalar faɗan ba ne, ko ya ne? Allahu alamu, Allahu alamu. Saboda haka shi wannan harshen matsala ce a rayuwar ɗan adam. Yasa wani daga cikin magabata yake cewa gaɓoɓin jiki kaf, kamar yadda ya zo a ruwayan Muslim, guda ɗaya bayan ɗaya guda 360, ya ce gaɓar da tafi dacewa a yi mata ɗaurin rai da rai, kar a batta ta sarara, yake cewa shi a wurin shi ba kamar harshe, saboda matsalar da take jama ɗan adam.
Kuma ka kalli hadisin Mu'az bin Jabal, duk da ya gama mazala ya gama shi wannan bayanin wa'annan falalan da sauransu, ya ce mishi kuffa alaika hada. Ya ce ba na shirye da kai zuwa ga abin da ya mallaki wannan gaba ɗaya ba. Ya ce faɗa, shirye da ni ya Rasulullah. Ya ce sai ciro ya riƙe harshen shi, kai hankali da wannan. Ya ce manzo Allah, abin da muke magana da shi ma za a kama mu da laifi akai. Ya ce kamar ka kake wannan tambayan, wai haka sake latka maka kai, kamar ka kake wannan tambayan, kai kake wannan tambayan, abin mamaki. Ya ce ashe ba ana turfuza hancin mutane a wuta, ko a ja fuskansu a wuta, ko a ja hancinsu a wuta ba, sakamakon abin da harsansu ne suka aikata ba? Yanzu za ka faɗi magana, yanzu zai ja maka bala'i. To saboda ka in wannan ka ɗauka, to ka san abin da kake faɗe. In kuma wancan ne ita ta fitowa fili, ka san ka samu matsala, kuma wallahi ƙarya ka yi. Ba wani abu mai kyau da annabi bai faɗa ba. A hajjatul wada haka ya ce masabai, hal ballagtu? Suka ce na'am ballagta. So uku mai gidanmu sallallahu alaihi wasallam ya ɗaga hannu sama inda Allah yake, ya ce Allahumma fashhad, ya Allah ka shaida. Yanzu kai saboda rashin mutunci sai ka kirkiro wani abu ka ce yana da kyau. Haba, to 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 Allah ya sauke, Allah ya tabbatar da mu akan shari'a. Wannan maganar Malik ne bin Anas, Imamu Darul Hijira, sharhi kawai muka yi, wallahi rataya kawai ne ni. Amma waye kashe zoman? Imam Malik. Ni rataya ne duk waɗannan maganganun ba nawa ko ɗaya, sai ɗan bayanin da ba ko ku za ku iya yi, ko ku za ku iya fiye da shi, fiye da ni abin da na yi, ko ku za ku iya yi. Me yasa ya faɗa haka? Ya ce li'anna Allah. Me yasa Imam Malik ya faɗa haka? Ya ce li'anna Allah ya ƙul, saboda Allah maɗaukakin sarki yana cewa al-yawma akmaltu lakum dinakum. A yau, a wannan yini, ranar Juma'a, a daidai wannan lokaci bayan la'asar da ayar ta sauka, ranar Arba 9 ga watan Zulhijja a hijira shekara 10, Allah maɗaukakin sarki ya ce al-yawma akmaltu lakum dinakum. Imam Malik ya ce saboda abin da yasa ya faɗa haka, ya ce duk wanda kirkiro wata biɗa yana tunanin cewa mai kyau ne, to ya rai cewa manzo Allah ya ha'inci manzanci kenan, yayi kwange. Kuma wallahi daga cikin sifofin manzanni wanda yake haƙoƙinsa wajibi a kanmu, ko daga cikin siffofinsa shine mene? Tablighur risala, isar da sako. Daga cikin haƙoƙinsa a kanmu mai imani mai yarda cewa sun isar cikakken isarwa. Za mu iya tabbatarwa kai tsaye, za mu iya korewa kai tsaye, za mu iya tabbatarwa a kaikaice, ko da mu faɗa ba, aikin mai tabbatar da haka. Kuma za ka iya korewa cewa sun isar a kaikaice, ko da baka faɗa ba, ka zama ɗan bid'a ɗan ɗiba da ka. Wani cikin magabata, cikin tabi'ai, ya tafi, ya fita gari, sai ya dawo, ya wuce wata anguwa, sai ya tarar da wasu mutane a cikin masallaci bayan an gama sallah sun yi randa bawul. Haka ake cewa ko randa bawul, sun yi da'ira, ga wani a tsakiyarsu bayan gama sallah, sai yana ce musu sabbihullahu, sabbihullaha kaza, ku ce subhanallahi so kaza. Sai su ce subhanallah, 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 subhanallah. In sun gama sun kai adadi, sai ya ce kabbirullaha kaza, ku ce Allahu akbar so kaza. Yanzu kaga ai ya tattaro mutane ko an taru, da ya ƙyale sai su je gantali ko. To amma gara wancan gantalin da wannan bid'ar ai. Shi wannan tabin da ya zo ya wuce, sai ya ga abin da suke yi, yana zuwa sai ya samu wani cikin sabbai, sai ya ce na wuce anguwa kaza a daidai masallaci kaza, ka ji abin da na gani. Sai ya ce me ka gaya musu? Sai ya ce a ni ban ce komai, na bari dai sai na zo na kawo mu manya mu ji me za su ce. Ya ce mu ji. Nan take suka juya, da ya shiga masallacin ya gansu suna ciki, sai yake ce ɗayan biyu, ko dai kun fi manzon Allah sani ilimi, ko kuma kun zo da biɗa, dole a samu ɗaya. Ko kun fi manzon Allah shi da sabansa ilimi, ko kuma kun zo da biɗa, dole a zaɓi ɗaya. Me yasa ya musu inkari? Saboda annabi bai taɓa karantarwa a zauna a yi wannan ba. Kaga ya zo ya musu inkari ne.
Wanda yin shi saba manzon Allah ne, maimakon ka samu lada sai ka samu ne, sai ka samu zunubi. To ba gara kai felin felin ba, kai ka san motsa jiki kake yi. Ai gara kai filin filin, wallahi ka san motsa jiki kake. Allah ya tsare mu. Al-yawma akmaltu lakum dinakum, Ubangiji Allah ya ce a yau na cika muku addininku. Malamai suka ce kalmar kammala da ta'ala yayi amfani da shi, Qur'ani Larabci yare ne wanda yake mafi fasaha a cikin duka yarukan duniya. Ba yaren da ta kai Larabci fasaha da cika da batsewa. Shi yasa Allah ya zaɓi saukar da Alkur'ani da yaren dan saƙon ya isa cip cip, ya zan babu wani gefe da za a iya shigo da wani abu wanda ba shi ba. Shi yasa wurin addini sai ce akmaltu lakum. Malaman Larabci suka ce kalmar kammala cika ne wadda ba ta ɗaukan ƙari ko ta wani gefe. Babu yadda za ka ƙara ta ɗauka, kamar cikan mazubi na ruwa. In aka ce kwantenan nan yana ɗaukan lita 10, kana zuba lita 10 a tankinka, ana ƙara kwatan lita, ina zai je? Waje. Waje, ba zai zauna ba. In kuma ka ce sai ka tura da ƙarfin tsiya, ka tura shi can ƙasa, to shi kuma implication ɗin shine zai turo, kaga agola zai kora ɗan masu gida kenan. Wane ne ɗan masu gida? Sunnan Annabi sallallahu alaihi wasallam. In ka ɗauko bid'a ka ce sai ya zauna, to zai rufe sunna ne. Kaga ai agola ya kora ɗan masu gida, kaga an yi ba a yi ba. Shi yasa wallahi duk wata bid'a da ake yau, akwai sunnan da aka kashe ta da wannan bid'a din. Ba satin da ya gabata aka yi wannan shiriritan ba? Satin da ya gabata ran Asabar. Akwai abin da ake ce mishi aqaid, akwai masalih. Duk abin da ya shafi addini aqaid ne, ka'idoji ne, ba sa canzawa fa. Dan girman Allah ku bani labari, tunda kuke kun taɓa jin inda aka yi shiftin sallan Idi daga ranar 1 ga watan Shawwal zuwa 2 ga watan Shawwal? Sallan idin layya daga ranar 10 ga wata zuwa 11 ga wata saboda ruwan sama, saboda ana rigima, ko saboda wani dalili cikin dalilai? Kun taɓa ganin inda aka yi haka? Na'am. Saboda aqaid ne ba sa canzawa, suna nan static ne, in ji malaman Turanci, ba dynamic ba ne, ba sa canzawa. Su haka suke, a tabbace suke, ba abin da ke ɗaga su. A fagen yaƙi, in lokacin sallah ya yi, ana ɗaga sallan ko ai salatul khawf, in ta gagara, kana sara takobi, kana ɗaga takobi, kana sarawa, kana Allahu akbar, alhamdulillahi rabbil alamin, zai da duka ga kafiri na a bayanka, arrahmanir rahim, maliki yawmiddin, cire mishi kai, iyaka haka zaka yi sallan fa. Saboda kaid ne, ba a cewa daga sai gobe ko sai da daddare a yi. A lokaci na da lokaci ba sa canzawa, lokacin ibada ba sa canzawa, kaifiyan ma ba sa canzawa, adadin ba sa canzawa, lokacin ba sa canzawa. To amma yaushe ne 12 ga wata? Yaushe aka yi murnan? A'a, ka ɗauka in addini ne za a canza shi haka? Wallahi ba zai canzu ba, dole a yi ranar, dole a yi ranar. Kuma ga ranar ma da aka ce sallamna jadalan, bisa ikhtilafi na malamai cewa ranan yaushe aka fi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, nawa ga wata misali, na sai bisa ikhtilafi malamai sun yi saɓani, akwai 12, akwai 24, akwai kaza, akwai kaza, akwai kaza, akwai zantuttuka da yawa. To muka ce sallamna jadalan 12 ne, to yau ne 12, sai baka yi ba sai gobe, kuma ka ce gobe ranan ai rana ne mai alfarma, rana ne kaza. Haka wani ya goya na amma shi ya ce ka ai yau ranan na mai rabo ne, kaza kaza kaza. Sai na kalle shi ne dariya. To kaga an bar ranan jiya, sai aka zo yau ana yi, to ina alaka? Kaga matsalar kenan, ilibi da kan kenan. Da ba ɗibi da ka ba ne, a ranan tilas za a yi cewa ranan takaitacciya ne. Wannan kaga molanka ne shi ma. Ranan Idi in ya haɗu da Juma'a, ba ana Idi a sallar Juma'a? Da yake ibadu ne ba a canza su. Arafa in ya haɗu da Juma'a ba ana yi ba? Ibadu ne ba a canza su. To a nan me sunna to game da haihuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam?
Manzo Allah sallam ya kasance yana azumin ranar Alhamis da ran Juma'a. Litini kai, afwan, aka Litini. Sai Litini da Alhamis. Eh, Litini da Alhamis. Sai aka tambaye shi, ya Rasulullah, suwa suka yi tambayan? Ɗaliban shi nagartattu sahabbai. Mun ga kana azumin Litini da Alhamis, me yasa? Sai ce ranar Litini ranar da aka haife ni. Ranar Alhamis kuma rana ne da ake tattara ayyukan bayi na ibada a kai wurin Ubangiji Ta'ala. Saboda haka ina so a ranar da za a ɗau mala'iku za su tattara ayyuka na su kai a lokacin ina azumi, saboda daraja da matsayi da azumi take da shi a gurin Allah Maɗaukakin Sarki. As-sawmu li wa ana ajzi bi. Wannan su ne dalilai da yasa yake azumin Litini da Alhamis. Kai a matsayinka na masoyin Annabi sallallahu alaihi wasallam, me ya kamata ka yi? Kawai shikenan, sai ka azumci ranar Litini, sai kai koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk wani abin da ba wannan ba sunan shi mene? Shiririta. Duk wani abin da ba wannan ba sunan shiririta. Saboda haka duk wata bid'a da ake a yau, kana ɗauko ta, insha Allah ka shigo sunnan Annabi sallallahu alaihi wasallam, zaka samu abin da musulunci ta yi tanaji kai. Ita fa bid'a macijiya ce, ba ta ramin kanta, billahi lazi sai an haƙa ta shigo. Yasa duk inda ka ganta ɗaga ta, zaka ga yar zauna wuri kama wuri zauna ne, yar mamaya ce, sunna ta kawar. Duk bid'ar ka ɗauko, kowace bid'a ka kawo ta, sai an gaya maka sunnan ne da aka kashe aka sababa wannan. Allah ya tsare ku. To shi yasa Allah ya amfani da kalmar kammala, ya ce na cika muku cif cif, cika wanda baya buƙatar kari. Wurin nema kuma sai ya ce dinakum, addininku. Mu ɗauki wannan gaban. To aka ce addini, ma huwa din? Malamai suka ce huwa ma shara'ahu Allahu ala lisani nabiyhi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bude mishi. An aka ce addini shine dukkan abin da Ubangiji Ta'ala ya shar'anta shi a bisa harshen annabinsa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Shi ne ake ce ma addini. To daga nan za mu gane duk abin da ba a shar'anta shi a harshen annabi ba sunan shi addini. To ku bashi duk sunan da kuka ga dama, kun bashi ya zauna. Saboda haka Imam Malik yake cewa duk abin da ya kasance bai da wancan alasi, fa lam yakun yawma idhin dinan wala yakun yawma dina. Fa ma lam yakun kai yawma idhin dinan, Imam Malik ya ce duk abin da a wancan lokaci rayuwar annabi da sahabbai ba addini ba ne, to a yau baya zama addini a yau. Allah madaukakin sarki ya sa mu dace. Insha Allah wannan shine dauraya da kullewa dangane da wannan matsala din da muka ɗauko. Dama mun yi alƙawari yau insha Allah za mu tattara duka mu daure. Da fatan abin da na karanta, ni da ku gaba ɗaya, Allah ya mana tarayya cikin lada. Allah ya ba mu tsayuwa da kiyayewa, kuma waɗanda suke kan ba daidai ba Allah ya nuna musu gaskiyan, ya ba su ikon tsayuwa tare da mu gaba ɗaya. Ya nuna mana kuskure da su a duk inda yake, ba mu ikon kaurace musu. Wallahu ta'ala ala wa alam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.